Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Maryam Booth, wacce ta yi suna a cikin tallace-tallace da ake kawowa na kamfanonuwa kalar su Ajinomoto ko kuma Maggi. Fitacciyar jarumar ta fito da kanta, ta fito fili ta faɗa wa duniya tana neman aure, sai dai kuma kash. Mutane sun mata lamba wacce ba za ta taɓa gogewa ba daga jikinta, inda in dai har ta tashi aure to sai wannan lambar ta tashi. Kawai ko ba ta tashi aure ba, abokanan adawa sai sun fito sun yi maganganu akan wannan abu. Ita kuma jarumar ta yi laƙabi da cewa tabbas ita wannan abun da aka yi na kwanakin baya ba ita bace ba. Amma mutane sun kasa tsaye sun kasa zaune saboda baƙin ciki ko hassada, amma ya hana ta aure. Jarumar ta ce babban shine babban abin da ya hana ta aure a masana'antar Kannywood. Amma duk da haka Allah zai ba ta wanda take so kuma za ta auri wanda take so in sha maka Allahu. Jarumar ta ƙara da cewa duk masu irin wannan halaye na waɗannan mutane ya kamata su daina, saboda abin da suke ba sa kyautawa. Ta ce ita a wannan harka ba ta ɗauke ta komai ba, kuma Allah ya ji ya gani wannan bidiyon da ya fita, ko da an sa misali an ce ita ce bidiyon nan, ba gani aka yi tana iskanci ko kuma wani abun ba, ɗaki ne na canza kaya, amma mutane suka yi ca a kanta akan cewa jarumar 'yar iska ce. Jarumar ta ƙara da cewa ya kamata mutane su yi hankali akan irin wannan harka da suke ƙoƙarin su jefa jarumar. Ta ce ita babu ruwanta kuma tana nan tana roƙon Allah, shi yasa har yanzu kariyar ta bata faɗi ba daga kamfanonuwa da suke bata tallace-tallace. Ta ce har yanzu kuɗaɗen da take samu sai dai ma a ce sun ƙara ninkuwa, amma ba dai su ragu ba in sha maka Allahu. Kuma mutanen da suke so su ɓata mutum suna ya kamata su daina irin wannan abun, su bi hanyar da za su samu kuɗi amma ba ta nan gurin ba. Saboda hakan da suka yi ba dacewa ba ce ba. Ya kamata mutane su kula. Jarumar ta ƙara da cewa ita har yanzu 'yar Kannywood ce kuma musulma, kuma tana fatan in sha Allahu za ta kasance a musulunci, za ta mutu a musulunci. Tana fatan za ta rayu a cikin musulunci. Jarumar ta ƙara da cewa ya kamata mutane su yi la'akari da abubuwa da dama waɗanda bai dace su dinga yi ba. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. Mun gode.